Me zai goge? Kiwon kare. Ka ji wulaƙanci. Wasu rikici zai ba kiwon kare. Eh. Inna lillahi wa ya ji gida. Ga su Bara'u Mai Dawa. Yau dai ga farauta har Aliyu Shema. Aliyu Shema, mi zaka ce ko baka ce komi? Eh, gaskiya ne. To Allah ya sa a da lahiya.
Su kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, kamar da kuke gani dai, Jamilu Bosho suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka laluba mu a Jamilun Kulu TV, za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kamar da kuke gani dai, gashi an zube mu bakin mazubi, ga kuma Madugu, duk ga sauran jama'a, ga Hamza Boshe, ga Amadu, ga kuma 'yan matan gari da dai kowa da kowa. Kamar da kuke gani, ga Madugu yana ba annan dattawa kyauta. Kuma mun shigo wannan gari lafiya, muna fata Ubangiji Allah ya sa mu rabu lafiya.
Ni za ka fara kafa mu abu?
Eh mana. Bara'u Mai Dawa, mune maka barka da shigowa wannan shafi namu mai albarka.
Assalamu alaikum, barka da rana.
Bara'u Mai Dawa, za mu so mu ji wannan wani gari ne kuka shigo gudanar da wannan sana'a
Gari na ma manta sunan shi, ga dai ɗoro can ɗan Magera.
Eh?
Ɗan Magera kenan ko baba? Ka tsalle. To nan dama wurin mu ne, muna farauta duk shekara. Kuma suna ba mu haɗin kai, da yake mu farauta muke, mun gaje ta, ba mu ɗaukan magana, ba mu kashe kazan wani, ba mu kashe zaɓen wani. Da inda muka je muna da mutunci, gidanmu kaman nan inda muke zuwa, wurin zaman wurin da muke zuwa ne duk shekara, ba mu da matsala. Za mu aje baburorinmu da motocinmu mu zo mu farauta da rana ko da daddare, hankali kwance. Su ɗauke mu da mutunci, mu ma mu ɗauke su da mutunci. Dattawan wurin nan ba mu taɓa samun matsala da su ba, kuma ba mu fata haka. Duk kuma wanda muka san zai kama mu matsala, to ba mu taɓa zuwa da shi ba gaskiya.
Bara'u Mai Dawa, an sani cewa farauta ane mata cikar kwari, amma abin da ya ba da mamaki sai aka hukunto ku ɗan kaɗan. Ko me ya jawo haka?
A'a, abin da ya ja haka, ka san abin yana bin ra'ayi. Akwai wadda ake yi ta taron, akwai kuma wadda ake yi haka, wadda muke yi yamu yamu mai dan mu ji daɗi haka kuma mu burge wasu, yasa muke ɗan warowa mu zo mu yi yamu yamu. Sarki na iya nemo mu mota ɗaya haka, mu zo mu ɗan yi farauta ta ra'ayi, wani ya gan mu ya ji daɗi. Mu ma dai in muna da wata 'yar damuwa duk za mu ebe ta.
Saboda lokaci, abu na ƙarshe, wace alaƙa ke tsakaninka da Madugu Uban Tahiya Alhaji Umar na Ƙala?
Madugu Uban Tahiya ni mai gidana ne gaskiya. Ni ne mai babban mai gidana tare da Alhaji Siraja mai Asharalle. Su ne nike tare da su, su ne iyayen gidana. Tun ina yaro ƙarami har na girma ina yi masu biyayya, har yau an waye gari ni ma ina da yara bayana, yara na ma su ma suna da wasu ba, amma kuma har yanzu na san matsayina da su, yaro nake. Saboda ko da za su yi wani abu zan yi sauri, a matsayin ina da team wajen biyu wanda na horas zuwa uku, amma ko za a yi wani abu kayan su ce in yi, saboda ni ma na ɗan girma ciki, tunda in ba su nan zan iya wakiltar su, saboda sun yarda da ni, sun bani amana, kuma ba a taɓa samun wani matsala ba. Ka san kuma an ce ba ka rena babba ka daɗe, Ba ka yawancin kwana, in ma ka yi yawancin kwanan ka lalace.
Nan gaskiya ne. Bara'u Mai Dawa, muna godiya.
To madalla, Allah saka da alheri.
To mai gayya mai aiki, mune maka barka da wannan lokaci.
To.
Sarki, mune maka barka da wannan lokaci. To sarki, da farko na san al'ummar duniya za su yi mamaki, wasu musamman masu bibiya ta ba su taɓa gani na tare da sarki a daji ba. To dai yau gashi, yau ga giwa ga yanta ake cewa ko. Sarki, me zaka ce game da wannan farauta da aka fito yau a matsayinka na jagoran wannan tafiya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Babu abin da za mu ce sai godiya. Kullum ina faɗe, ita farauta ba wai abu ce kawai karabutu ba. Farauta abu ce mai muhimmanci, farauta abu ce mai asali. Kullum ina faɗe, Annabi Isma'ilu alaihi salatu wassalam annabin Allah ne kuma mafarauci. Su Sayyidina Hamza, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin su mafarauta ne. So farauta abu ce mai asali, abu ce mai tasiri.
Abu ce mai tasiri, abu ce mai ban sha'awa da burgewa. Tunda inda ba abu ne mai asali ba, babu yadda za annabin Allah ya yi ta.
Gaskiya ne.
To, mun gode wa Allah da Allah ya sa mu a ciki muna yi, kuma muna sa 'ya'yanmu, muna sa zuri'armu da masoyanmu da abokananmu da yayyenmu. In muka to nan yanzu, wane ya san ya fi wane, wane ya san ya fi wane, amma gaba ɗaya haɗe muke da mu da 'ya'yanmu, tafiyan mu ɗaya, shawarar mu ɗaya, duk abin da za mu yi ɗaya.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah, kamar yadda mai dawa Bara'u ya faɗa, farautar nan tana da asali. Kuma mu yadda muke yin tsarin mu, ba ma jan magana, ba a jawo mana magana. Duk abin da muka zo, wanda muka tarar da su a garin su, za mu darata su, mu ba su girman su. Kuma duk abin da za mu kiyaye musu nasu mutuncin, muna yi bakin gwargwado, su ma kuma suna yin bakin gwargwado.
Sarki, me ja ra'ayinka kake zuwa da wa'annan 'yan yara, ga su an gani ƙanana, farauta?
To, abin da yasa nake zuwa da yara na farauta, ba don wani abu ne, saboda gado ikon Allah ne.
Amma gashi ka gaji sarauta, sarki, kuma kwatsam sai ka haɗa farauta. Su yanzu ta zama gado gare su koko
Su yanzu ta zama gado, ga Aliyu Shema nan.
Na'am. Yau ga Aliyu Shema dai a bakin saura. Kuma gashi Aliyu Shema mun ganshi dan ƙarami. Sarki, ba a tausa shi ba, a gudun rana ta mashi wani abu ko kuwa abu yake?
To, ai abin da ya gada ne, yau da kullun ne.
Gaskiya ne. To shikenan sarki, a ƙarshe wani kira gare ka ga sauran mafarauta waɗanda suke hitowa farauta? An sani cewa kamar yanzu yadda ka hito, gashi an yi tsari, gashi an tsaya bakin mazubi, za a yi addu'a, kuma za ka ɗan yi 'yan nasihohi, za ka faɗi ƙa'idoji da sharuɗa. Yanzu kuma kwatsam sai a ga ana shiga kawai daji kai tsaye ba irin waɗannan abubuwa. Wani kira gare ka ga sarakan dawa?
To, farko dai abin da zan kira ga mutane, al'umma wanda suke ganin mafarauci wulaƙantaccen abu ne, mafarauci mara asali ne, mafarauci na kamar yadda na faɗa, annabin Allah ya yi farauta, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Hanza duk sun yi farauta. To, farauta mai asali ce. Babu wani abu da yake wulaƙantacce a farauta, sai dai mai yin farautar ya wulaƙanta kansa.
Wannan gaskiya ne.
So shawarar da zan bawa mutane da suke kallon mu, in mutum na zuwa ƙasashe kamar mu da muke zuwa ƙasashen duniya, kamar ƙasashen Larabawa, muna kallon Larabawa, sarakuna masu arziki suna zuwa daji, duk da su za mu je da su, za a yi da abin da ya kamata. To, abin da za mu ce, sai mu ce zai mu yi wa Allah godiya, kuma ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya ƙara annabi wasila da farila da shafa'a fil janna.
Sarki, a ƙarshe akwai masoyanka daga ƙasar Germany, akwai masoyanka daga ƙasar Kwatano, kai daga dai duniyan nan ko ina sarki, har aljannu akwai masoyanka. Wani fatan alkhairi gare ka gare su yau, tun daga suna kallon ka?
To, gaskiya ne, alhamdulillah, ina miƙa godiya ta da jinjina ga masoya a duk inda suke, ba don komai ba saboda addu'o'i da ake mana. Ni babban cin nasarar mu a harkar farautar nan, duk gun da muka je, yaro da babba, mace da namiji, masoya ana yi mana addu'a, Allah ya kiyaye, Allah ya kai ku lafiya. Tun da muka fito abin da ake mana kenan har zuwan mana.
Gaskiya ne.
To, ba abin da za mu ce sai godiya.
To sarki,
ga kuma al'umma, matasa, mataka, to yi duk tare muke zuwa ko ina inda za mu je da su, amana ɗaya ce, gaskiya ɗaya.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To sarki, muna godiya, da fatan tun da dai ga ɗan autan maluba na garin Katsina kullun yana kurin halbi, yana kurin warata, yau Allah ya sa a taimaka a bani zomo. Dan ni dai aikin jarida na zo yi, ba warata ba. To muna fatan alkhairi sarki, Ubangiji Allah ya sa a hito lahiya.
Ka yi magana.
Aliyu Shema, shi mana.
Ka ce mana.
Ka ce mana.
Ka ce salamu alaikum.
Aliyu Shema, me zaka ce ga shi yau ne zuwan ka farauta ta kusan a ce horko horko?
Salamu alaikum, za mu shiga farauta.
To me za ka kai ma Halimatu? Gashi ta baka Aisha, gashi ta baka amanar ruwa ka taho da shi. Ita kuma me za ka taimata da shi?
Nama.
Nama za ka taimata da shi? To Aliyu Shema, yau ni za ka bani zomo ko makwarwa za ka bani?
Zomo.
Zomo za ka bani? To masu kallo, ku biyo mu dangane da Aliyu Shema zai bani zomo. Muna godiya masu bidiyon. Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, kamar yadda kuke gani dai, kamar yadda aka zube bakin mazubi kenan a wannan farauta da sarki ya hito yau, Alhaji Umar na Ƙala, wanda ake makirari da jan mutum mijin mai jidda. Gashi mun hito bakin mazubi. To muna fata yadda aka shiga wannan daji lafiya, Ubangiji Allah ya sanya a koma lafiya. Allah ya kare mu daga sharrin daji da sharrin ƙwaron daji, albarkan manzon Allah. Mune ma kowa fatan alkhairi, musamman masoyanmu da suke ƙasar Germany da kuma ainihin ƙasar Kwatano da dai sauran duk mutane wanda suke bibiyan mu, kamar irin su Abubakar Hamza. Duk mu ne ma kowa fatan alkhairi, muna miƙa jinjinan mu ga kowa. Allah Ubangiji ya sa yadda muka shigo wannan wuri lafiya, Allah Ubangiji ya hidda mu lafiya. Kamar yadda kuke gani dai ya.
Ai kun shigo mana. Kun shigo mana. Kai mai ƙaho, ai ba a jin ƙahonka. Ya kamata a ji ƙahonka, kowa ya san an shigo ai.
To ka gina rami ka sa kuma abin.
A ice ne ƙarƙashin wurin.
Bari a ƙara tonawa dai. Bari a ƙara tonawa dai, Bara'u. Ai. Ya ƙuro ko? To, mu tai.
Ga ramin nan gaban ka ɗan Ali, ya huda.
Aliyu Shema, an fara neman makari ne?
Ni mamakin nan babu. Wacce kake kama man hannu?
Wallahi kuma kaɗan ya rage. Wallahi kaɗan ya rage. Eh, tana motsawa tana dai mata kai rufta.
Ya Allah, ya Rahman, ya
An ƙure shi.
Ai na gaya muku, ku kuna miƙo shi na gifta kayanka. Ana nuna muku cewa bai hita. Ya za a yi hita? In kayanka miƙo nan.
Ba karnukan dama nan suka tsaya suna ta hauka.
Kana a bata hanjin ta ci, magani. An ce muku ba zai hita ba.
Nan inda wani ya ce.
Ai inda kaga kare ka, ko da naga kare ka zala na haka ce Qur'ani yana nan. Magani giftan. Miƙo nan.
Doka ma ta tashi da kurin shi ya ƙi ta balle a koro shi.
Ai in kare kahura ce da kake ganin ta.
Ai tun daga tana bana baza bindin nan.
An so can sa jikka.
tana wata ware Da ta ga bai abin da ta koma.
Diba nan wuri da.
Sa jikka nan
Diba nan wuri.
Ai kana ta tana bindi.
Ina ganin kare wajen.
Ai, ai. Ok, shaho ne.
Na rantse da Allah halbi na biyu ban bada. Halbi na biyu ban abun nan.
To kamar da kuke gani dai ga alabuɗa nan ta fara kai barkuwa nan.
Ha, kai ga mala kai abin nan.
Ai ni ina mamaki wurin nan.
Ya ka gaba sai ya dawo bana gidansu ne na.
Eh, dan uban. Kai. Fata ta hita daban. Miƙo man fatan na ka gani in mata.
Da shi wallahi.
Na ce muku ba su tashi.
Sai suna kana iya zuwa ta gaban su ma ka wuce wallahi. Akwai shi wallahi, ai da wuya ma.
Bai yiwuwa dai kaga kashin zomo da sawu.
A ce babu shi, da wuya a wuce nan ma ba ta da shi ba, indai ana neman, indai ana bubbuga. Waɗanda suka san abin ba haka ya kamata. Wallahi kamata a ce duk waɗanda suka san abin su tare ruga su kuma masu labarin a basu ta labarin su. Ya tono. Ayo to bara inda ta gaba ta sha ruwa ba nan ta ba za ta sha ba. Kuma ta bayan ba tana iya ta gaban samun ruwan ba. Me ya tono?
Nan ne ai kaga gidanta ne dai in yi ta.
Yan malam na sahe dai kashin ta ga nan barjak ciki ba ta nan.
Dan alli nan.
An fa kuskure ta. Wallahi ta.
Ta yi ta ko?
Ina gaba ta da ƙara kwana. Nan ko bishiya in gini za a yi. An yi za a yi. Yan dai ko? Yan ɗan musu. Kaga dai nan kuskure ta aka yi.
To kamar da kuke gani dai ga nan maza sun zuba bakin mazubi. Idan na bai gani sosai waye nan da suka buludu hula ga Ahmadu can. Ahmadu, ɗago hannunka a ganka. Eh, ga wane ne can bayana? Mahmud ne, Usman ne. Ga kuma Uban Hassana da Usaina. In kun ji ana Hamza Boshe, Uban Hassana da Usaina, kun gan shi can a bakin mazubi. To muna fata Allah ya sa wannan farauta ta tashi lafiya albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai mu aikin jarida muka zo, ba kashe nama ba. Dan haka duk wanda ya kashe ya taimaka ko kawa ce da tsamman. Eh, dan kakku banda da ɗaukar hoto kaɗai.
Ai da mu ake take. Na ran da ana kada kalmi da nan yana hatta hada hatta hada yawa.
A haba malam.
Yawa.
Bara Umedo, an gaji ko da saura?
Ai ba me aka yi da maza.
Ba a komi ba. Duka kaban nan da kuka yi ba a komi ba, Bara Umedo. Ka bala'i. Raji mai asharalle. To yadda aka tafi lafiya gashi dai Allah ya sa an dawo lafiya kamar da kuke gani. Gashi masu karnuka suna zaro karnukan su, masu bindiga kowa na hiddo madigashi. To mun gode ma Allah, an je lafiya an dawo lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara tsare mu albarkan manzan Allah. Muna godiya.